إنه هو الغفور الرحيم. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da alayensa da sahabbansa waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa, idan bayinka suka tambaye ni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, to ni ina nan dab kusa, ina ansa addu'ar mai addu'a idan ya roƙe ni. Don haka su ansa kira na, su yi imani da ni domin su samu shiriya. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wannan shela a cikin ayoyin da suke magana akan hukunce-hukuncen azumi. Babu shakka watan azumi wata ne mai cike da albarka, wata ne mai cike da alkhairai, wata ne mai cike da rahama da gafara daga Allah subhanahu wata'ala. Duk wani alkhairi ya tattara a cikin wannan wata. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗa cikin hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa watan Ramadana mai albarka ya zo muku. A cikinsa ne ake buɗe ƙofofin aljanna, ake rufe ƙofofin wuta. A cikinsa ne ake ƙuƙunce manya-manyan shaiɗanu. A wata ruwayar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce watan azumi ya zo muku, wata mai albarka, an faranta muku yin azuminsa. A cikinsa ne Allah yake buɗe ƙofofin aljanna ya rufe ƙofofin wuta, sannan ya sanya wa manya-manyan shaiɗanu ƙuƙumi, ya hana su sakat. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan wannan wata yayi, Allah zai sanya mai shela yayi shela cikin mala'iku, yayi shela cewa ya kai mai neman alkhairi to ka zo gashi ya samu, ya kai mai nufin sharri to ka rage, ka dakata. Annabi ya ce Allah yana da waɗanda yake ‘yantawa a cikin wannan wata a kowane dare, a kowane yini. A cikinsa Allah yana da wani dare wanda khairun min alfi shahar, ya fi dare dubu wanda babu shi a ciki. Ita ce shi ne daren Lailatul Qadri da Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ya fi dare dubu wanda babu Lailatul Qadri a cikinsa. Annabi ya ce to wanda duk aka haramta masa, wato aka hana masa samun wannan alkhairi, to wannan shine ya asara, shi yayi rashi. Don haka wannan wata wata ne na addu'a. Addu'a kuma wani al'amari ne mai girma a gurin Allah. Babbar ibada ce wadda aka sifanta ta da ita bauta ce ma, ita ce ma bautar. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ku roƙe ni in ansa muku. Waɗanda suke yin girman kai su ƙi bauta min za su shiga wutar jahannama suna ƙasƙantattu. Malamai suka ce wato waɗanda suke girman kan ba za su yi addu'a ba. Saboda addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwa al-ibada. Addu'a ibada ce. Da addu'a ne ake samun biyan buƙatu a wurin Allah. Da addu'a ce Allah subhanahu wata'ala yake kare bayinsa daga wani azaba ko wani bala'in da bai sauka ba kada ya sauka. Da addu'a ne Allah subhanahu wata'ala yake ɗaukewa mutane wani bala'in da ya sauka cikinsu. Addu'a ce matattarar dukkan wasu masu rauni ko waɗanda aka azalunta, nan ne mafakarsu. Don haka wannan wata wata ne na addu'a, domin Allah subhanahu wata'ala yana son ka roƙe shi a kowane lokaci ma, amma akwai wasu lokuta sanannu wanda Allah ya fi karɓar addu'a a cikinsu. Daga cikin waɗannan lokuta akwai wannan watan mai albarka. Wata ne da ya tattari ayyukan alkhairi iri-iri daban-daban, wanda kowane aikin alkhairi Ya ƙunshi babbar dama ta kai addu'a a cikinta. Addu'a ga mai azumi, addu'ar saka karɓaɓɓiya ce, kamar yadda ya zo cikin hadisi, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya ce mutane uku ba a mayar da addu'arsu. Na farko, shugaba adali, in yi addu'a Allah yana sauraron addu'a sai karɓa masa. Na biyunsu, mai azumi har zuwa lokacin da zai yi buɗe baki. Na ukunsu kuma addu'ar wanda aka zalunta. Saboda haka mai azumi yana da wani matsayi na musamman a wurin Allah. Malamai suka ce mai azumi zai iya addu'a lokacin da yake azuminsa da lokacin da yake dab da shan ruwa da ma bayan ya sha ruwa. Duk zai iya addu'a a wannan lokaci. Allah subhanahu wata'ala yana karɓar addu'ar mai azumi a irin wannan lokaci. Wannan wata wata ne da ya ƙunshi ƙiyamun laili, ya ƙunshi karatun Ƙur'ani, ya ƙunshi ayyuka na alkhairi daban-daban. Kowane aiki na alkhairi kana iya yin sa, ka yi tawassali da shi a cikin wannan wata, ka roƙi Allah biyan buƙatunka na duniya da lahira. Idan mutum yana sallah, sawa'un salloli farilla ko sallolin ƙiyamun laili, Allah yana karɓar addu'o'in bayi lokacin da suke addu'a cikin sallarsu, musamman lokacin sujjada. Da Allah ya ce, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa amma sujud fa alihu ko fa akthiru min addu'a fa qaminun an yustajaba lakum. Idan kuka yi sujjada ku yawaita addu'a, ya dace a anshi addu'ar. Saboda haka yawaita addu'a a wannan lokaci mazinna ce, alama ce da take nuna bawa ya samu dace. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa lokacin da yake cikin sujjada. Don haka bayan Allah mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan dama da Allah ya ba mu, mu yawaita addu'o'i. Muna da buƙatu jingim a gaban Allah subhanahu wata'ala, shine kuma mai biyan waɗannan buƙatu. Allah ya ce ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Ku roƙi Allah subhanahu wata'ala kuna masu ƙasƙantar da kai, kuna masu nuna tsananin buƙatuwarku zuwa gare shi, kuna masu nuna gazawarku cewa ba ku da dabara, ba ku da ƙarfi sai tare da shi. Ku ƙasƙantar da kai gaban Allah, ku roƙe shi buƙatunku. Haka yake so a roƙe shi. Wannan sifa ce da Allah subhanahu wata'ala yake ɓanta da ita. Yana son mai addu'a, yana ƙin wanda baya yin ta. Ku yawaita addu'a, ku yawaita kai masa buƙatunku. Dukkan wata buƙata ta alkhairi Ubangiji yana biya wa bawa ita, ko dai ya same ta kamar yadda ya roƙa, ko Allah ya kare masa wani bala'i da wannan addu'ar, ko kuma Ubangiji ya tanadar masa da wani maɗuɗin lada ta goma shi ranar gobe kiyama. Addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza, addu'a ibada ce. Kana yin ta kana ƙara samun kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Kana yin ta kana ƙara samun soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Ku roƙe shi tadarru'an wa khufiya. Ku roƙe shi a cikin halin ƙasƙantar da kai, kuma a ɓoye, ba ku fito kuna kwakwazo ko kuna ihu ba. Ana son ka yi addu'a tsakaninka da Ubangijinka. Kada ku mai da addu'ar ta zama biki, kamar yadda wasu suke yi. Idan wani abu ya faru sai a ce a fita bayan gari, a yi raka'a biyu, a yi addu'a. Wannan baya daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dukkan irin abubuwan da suka faru a Madina na yaƙe-yaƙe da tsoro da tashin hankali da rashi, Annabi bai taɓa cewa sahabbansa mu fita bayan gari ba dan mu yi addu'a, in banda salatul istisqa, ita ce kadai aka sani ana fita a yi a bayan gari. Amma baya ga ita babu wata sunna ta ka fita ka jawo wata mutane sallah. Wannan wata bid'a ce da aka fito da ita kuma wadda za ta fusata Ubangiji, domin duk sanda zaka bar hanyar da Ubangiji ya shar'anta maka ka kirkiro wata hanya da ta saba wa abin da ya shar'anta maka, to fusata shi kake yi. Kai da kake nema a wajensa, me ya kai ka kai abin da zai yi fushi da kai? Kana buƙata a gurinsa.
Ko ɗan adam ne ɗan uwanka kake da buƙata a gurinsa, lallashinsa kake, ka bi ta hanyar da ka san zai yarda da kai, ba ta hanyar da zai yi fushi da kai ba, bare kuma Ubangiji mahalicci wanda komai da komai yake hannunsa. Don haka mu yi addu'a khufiyatan a tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala, tadarru'an wa khufiya. Allah baya son ta'addanci a cikin addu'a. Kada ka roki addu'ar da take kunshe da zalunci, take kunshe da saban Allah, take kunshe da yanke zumunci, take kunshe da rashin kyautatawa. Ka roki addu'ar da take alkhairi gare ka da sauran al'umma. Muna buƙatar wannan, don haka mu yawaita addu'a a cikin wannan wata. Mu duba mu ga irin halin da ƙasarmu take ciki da ƙasashen musulmi, kamar irin musulmin Falastinu da a Gaza, da Yahudawa da ‘'yan barandansu da masu taimakonsu suka sako su a gaba, suna ta musu kisan kiyashi, suna ta musu kisan kiyashi, suka hana su abinci da abin sha da abin rufa, suka bar su suna ta ainihin ɗanɗanar azaba iri-iri. Mu roƙa musu Allah, Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu ɗaukinsa, Allah ya yi musu wannan jarraba, Ubangiji ya kama maƙiyansu kamu na azizun muqtadir. Mu roƙa wa ƙasarmu addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya. Tashe-tashen hankula da sace-sacen mutane da kidnapping da ake ta yi na mutane, Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙinsa. Allah ya shiryar da waɗanda suke wannan aiki su dawo kan hanya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bawa shugabanninmu ikon tunkarar wannan matsala da gasken gaske, ya ba su ikon yin nasara wajen kawo ƙarshenta. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu arziki mai amfani, ya wadata mu da abinci isasshe. Allah subhanahu wata'ala ya kawar mana da dukkan wani bala'i da dukkan wata jarraba. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu da ƙasashen musulmi. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة.